Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha, Muradin Zuciya TV. Masu sauraro, kada ku manta da ku danna mana subscribe da liking da kuma share domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Badakala kashi na 8. A yammacin ranar, Mera ta yi kuka sosai saboda kiranin da suka na sallamar su. Bayan sallar magariba mahaifinta ya dinga wani abu kamar na fitar rai. Hakan ya sa hankalinsu tashi tashi. Mera tana kuka ta ce ita za ta fita ta nemo kuɗin, babu wanda ya kula da ita saboda kowa ya ruɗe. Tana fita kuma ana iska, hadari ya haɗe gari. San wannan bai dame ta ba, haka ta ɗauki hanya ba tare da sanin ina ta dosa ba. Ta yi tafiya mai tsayi, aka sako da ruwa kamar da bakin ƙwarya. Ruwa ake sosai tare da iska mai ƙarfin gaske. Kan hanya babu kowa sai motoci da ke wucewa, su ma ba akai akai ba. Duk motar da ta zo wucewa haka za ta ɗaga hannu tana neman su tsaya, amma babu mai kallon ta bare ta sa ran a taimake ta. Cikin haka ne wata ƙaramar mota mai kyau ta zo wucewa a hankali. Kamar a mafarki tana ɗaga mishi hannu har ya wuce, sai kuma ya yo baya baya ya tsaya. Saurayin matashi ne a cikin motar, da ganin shi kamar mai hankali. Zuge glass ɗin motar yayi, ita kuma ta leƙo ta motar. Ta leƙo ta cikin glass ta ce, "Dan Allah malam, ka taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ka. Mahaifina ne ba shi da lafiya, yana asibiti kwance. Ka taimaka min dan Allah kar ya mutu." Kallon ta ya ce, "Wani asibiti yake?" Da sauri ta ce, "Babba babba ce." Jim yayi kafin ya buɗe mata ƙofar ya ce, "Shigo mu je ko?" Da sauri ta shiga, ta je ta ja ƙofar ta rufe. Kallon shi ta yi tana tattara hijabin ta ce, "Nagode." Dan motsa bakin shi kawai yayi ta da motar ya wuce. Ita kuma sai tattara kayanta take saboda a jike suke sharkaf, har zubar ruwa suke yi. Yanda suke tafiya a hankali haka ma rayuwa suke fara, haka ruwa suke fara dama dama, amma abin ka ga ruwan sama sai ko wasu ruwan suka sake gwabcewa da ƙarfin gaske ya fi na baya. Hakan ne ya tilasta mashi faka motar, ya kalle ta ya ce, "Ruwan nan sun yi ƙarfi da yawa, mun jira su rage sai mu tafi." Kai kawai ta ɗan jinjina mashi dan ita da a ƙasa take babu abin da zai tsayar da ita. A hankali ta ga yana ƙara kwantar da kujerar shi ba idon shi a lumshe, da ganin shi zaka san kamar akwai abin da ke damun shi ma. Lokaci lokaci sai Mary ta juya ta kalle shi, amma shi idon shi rufe kamar zai yi bacci. Tunanin mutumin da ke son taimaka mata shi ma a damuwa yake yasa Mary cewa, "Malam, lafiya ko baka da lafiya ne?" San Mary bata taɓa fahimtar muryar da ta yi magana da ita ba za ta sake ɗaukar hankalin mutumin. A hankali ya buɗe ido saboda yadda ta yi magana ya sake tayar mashi da tsigar jikin shi. Tasowa ya daga kwanciyar da yi ya sake kallon ta zai yi magana, sai kuma ya kalli jikinta wanda ke jike da ruwa, duk jikinta ya bayyana. Duk da zaune take, amma sai da ya sake jin wani abu. Take a wurin shi ɗan ya fisge shi, ya ji ya rasa duk wani ƙarfin da kare kanshi daga abin da zuciyar shi ke raya mashi da ya aikata. A hankali ya kai lallausan hannun shi ya jawo hannunta da ya yi sanyi saboda ruwa. Bai sauke hannunta a ko'ina ba sai kan hantsar wandon shi, yana jin tafin hannun mace ya sauka a inda ke mishi ƙaiƙayi, sai kawai ya lumshe ido ya sake matsa hannunta haɗe da nashi hannun. Ita kuma da tsoro ya rufe ta, fisge hannunta ta yi tare da sakin ƙara. Da sauri ya kalle ta, idon shi jawur da su sai lumshe su yake yi. Cikin ƙaƙaro magana ya ce, "Babban ban da lafiya, ki taimaka mani." Cikin firgici ta juya da ƙarfi ta kama hannun mota za ta buɗe, ashe tun shiga ta ya rufe ta ruf. Juyawa ta ta fashe da kuka ta ce, "Dan Allah malam, ka yi haƙuri, kar ka cutar da ni, neman taimakon ne na." Yadda ya ƙurawa bakinta ido da fuskar ta ne yasa yake ayyana kyawunta. Bai bata damar ƙarasawa, fisgo ta da ya haɗe bakin shi da nata. Matse ta yayi sosai a jikin shi yana kiciniyar yaye mata hijabi. Dukan shi ta fara da hannayenta tana tura shi baya tana so ta raba bakin su. Yana jin haka amma kamar ba shi take duka ba, duk da kuwa har abincin shi take kuma yana jin zafi. San baya hayyacin shi bari ya fahimci warin da kanta ke yi wanda baya samun gyara saboda rashin kuɗi, gashi kuma ruwa sun dake shi. Yanda suke kokawa yasa bai iya cire mata hijabin ba, don haka ya kwantar da kujerar ta ya bi kanta ya taushe ta. In take bille-bille da neman taimako ne yasa ya raba bakin su ya kai shi saitin kunnen ta ya raɗa mata, "Ki ya shiru ke, ba wani abu ba ne, ni zan taimaki mahaifinki har ya samu lafiya, zan baki kuɗi masu yawa idan kika bar ni, kuma fa ke kika tambaye ni." Yana cikin maganar kuma yake fito da kayan aikin shi da hannu ɗaya. Hannun yasa ya janye siket ɗinta, ya sa hannu ya shafi cinyar ta. Jin haka ne yasa ta mishi wata bangaza har sai da ya kai wa ƙofa karo. Tashi ta yi zaune tana neman hanyar arcewa. Cikin jin zafi ya sake haye ruwan cikinta ya fara tattare mata siket ɗin. Ihu ta fara wanda ya sa shi rufe mata baki da hannu ɗaya. Yanda ya sakar mata nauyi ta ji ko numfashi ba ta yi da kyau ya sa ta sadu da cikin kuka ta ce, "Dan Allah malam, ka taimake ni, kar ka cutar da ni.
Ni fa taimako kawai na nema wurinka, mahaifina na can rai a hannun Allah, kar ya mutu bana kusan shi. A wannan lokacin hanya kawai yake nema, don wandonta da ya sha jiki ya fisgo shi da ƙarfi ya ƙarasa cirewa. Wani kukan ta sa da ƙarfi ta rinƙura, ƙara rafi mata baki ya yi, kwantar da hankalinki kin ji? Da ƙarfi ta ce, ba zan iya ba wallahi, ni ba 'yar iska ba ce, ban taɓa iskanci ba, ka dubi Allah ka rabu da ni. Cikin wata shege murya yana cikin neman hanya ya ce, babu komai fa a ciki, wallahi ni ma ba ɗan iska ba ne, tsautsayi ne ya sa ni kallon abin da ya ɗaga min hankali, ke kuma sai kika shigo hanya ta. Hakan na nufin Allah ne ya sama min mafita, don Allah ki nutsu kar ki sa na ji miki ciwo, don wallahi ban taɓa yi ba. Cikin azababban kuka ta ce, tsoro nake ji, ban taɓa yi ba. Kai ni wallahi ban taɓa ganin yadda ake yi ba, kuma fa an ce ta haka ake samun ciki na mutum. Jin abin na shafar ta a gabanta yasa ta sake ruɗiya ta ce, idan fa ciki ya shiga jikina sakamakon hakan, ya kake so na yi? Wai kai baka da imani ne? Take Jibril ya danna kan shi a cikin matancin Maryama ba tare da sadaki ba ko tunanin wani abu. Cikin kuka ta furta, wayyo zai kashe ni. Shi kam yana jin shi a sabuwar duniya sai kawai ya fara tafiyar da ita kamar wata mai ido buɗe. Tsabar jarabar tashi a kusa take, ko minti 2 bai ba ya samu sauƙi da nutsuwa. Kwantar da kanshi yayi kan ƙirjinta, zufa na keto mashi. Maryama kam ta yi shiru sai kuka take na bala'in raɗaɗin da take ji a jikinta. Jin baya da niyyar ɗaga ta yasa ta tattaro ƙarfinta ta ture shi. Yana ɗaga ta sai ya ji wata irin kunya da dana sani sun rufe shi lokaci ɗaya. Fita yayi daga mota yana gyara wandon shi duk da ruwan da ke sauka jikin shi. Kifa kan shi yayi jikin motar, wasu hawaye ya fara yi na takaicin abin da ya faru. Shi yanzu taya ma zai fara kallon yarinyar da ko sunanta bai sani ba? Shin me zai faɗa mata ta yarda da shi? Ya zai yi da ita? Da wani ido zai kalle ta? Yana cikin son sanin amsar wannan tambayoyin ya ji an buɗe mota an fito. Da sauri ya ɗago idon shi yana ƙyaƙƙyafta ido saboda ruwan da ke sabka a kai. Yarinyar ya gani sai faman gyaran jikinta take tana ƙoƙarin daidaita tafiyarta. Da gudu ya sha gabanta yana kallon fuskarta ya ce, dan Allah baiwar Allah ki tsaya, zo ki shiga mota sai na kai ki duk inda zaki je. Kasa ido haɗa ido ta yi da shi sai limshe ido take kamar jini zai ɗebe ta. Jin bata ce komai ba sai ƙoƙarin tafiya da take yasa ya sake tare ta ya ce, ki dubi girman Allah baiwar Allah, ki saurare ni, ki zo na kai ki asibitin, zan taimaka wa mahaifinki ya samu lafiya, kar ki ɗauki abin da ya faru yanzu nan da son raina, ni ma wallahi bai karasa ba saboda tafiya da ta fara yi jiya take kamar ta watsa mishi mari ko guda 10 ne ko ta huce, amma kuma tsoron shi take ji kar ta mare shi ran shi ya ɓace ya sake murƙushe ta a wajen, dan ta fahimci sun yi hannun riga da imani. Sake kucewa ta yi ko kallon shi bata yi ba bare ta saurare shi. Shi kuma tausayin yarinyar ne ya kama shi sosai, juyawa yayi yana kallon ta tana tafiya da ƙyar wacce ya gani cikin karsashi wani lokaci da ya wuce. Wata zuciyar ta faɗa mishi, to me kenan kai Jibril, ka lalata rayuwar yarinyar da ka haɗu da ita yanzun nan, yarinyar da ko sunanta baka sani ba, shin baka tunanin sanadiyar abin da ya faru ta rasa mijin aure? Ba ma wannan ba Jibril, shin ka san me zai iya biyo baya sakamakon hakan? Kai tur da wannan rayuwa taka. Da gudu ya sake tare gabanta kamar zai riƙe ta saboda yanda ya buɗe hannuwan shi a dole tare ta zai yi, yana faɗin, kin ga baiwa Allah, dan Allah ki zo mu je mota sai mu tafi tare, na amince ki kai ni wajen iyayenki na taimaka miki, idan har mahaifinki ya samu lafiya na miki alƙawarin zan aure ki, ki zo mu je dan Allah. Wani kallo ta watso mishi da ke nuna me ka ɗauke ni, amma bata yi magana ba, ta sake giftawa ta wuce. Hijabin ta riƙe tana juyowa suka haɗa ido. Ruwan da ke sauka da ƙarfi ne suka fara tsakaitawa a hankali. Cikin raunin murya ya ce, idan ba za ki aminta da ni ba dan Allah ki faɗa min sunanki da gidanku, zan zo wajen iyayenki na nemi izinin aurenki. Wasu hawayen takaicin ta ji sun taho mata, bata shirya ba. Wayo ita ce wani namiji da bata san shi ba, kuma akan hanya ya mata fyaɗe kamar a fim ko kuma tatsuniya ko kuma kamar ana rayuwa a garin maguzawa. Da ƙarfi ta buge hannun shi ta sake juyawa ta yi tafiyarta. Baya da zaɓin da ya wuce ya shiga motar shi ya tayi da bayanta. Ba jimawa suka isa asibitin. Tana zuwa ƙofar ɗakin da mahaifinta ke kwance ta samu duk dangi an fito sai share hawaye suke. Mahaifiyarta da ke kuka sosai ta matsa kusanta tana tambayar lafiya. Shirin da kowa ya mata ya tabbatar mata da mahaifinta ya rasu. Mera na gamsuwa da abin da zuciyarta ta faɗa mata sai lokacin ta ji wani azababban kuka na bakin cikin mutuwar mahaifinta da abin da ya faru da ita yanzu. Durƙushewa ta yi wajen ta fashe da kuka sosai kamar ranta zai fita. Nan dangi har da kakarta suka dinga rarrashinta suna bata haƙuri, amma Mary ta zama kamar dutse. Kotun su ba ta yi sai kuka kawai. Duk abin nan da ke faruwa idan Jibril da ke hangen su daga nesa. Lura da abin da ke faruwa ya sa ya ƙara jin ba daɗi sosai. Gyara tsayuwa yayi da niyyar ko zai kwana a nan sai ya ga gidansu, amma rashin sa'a sai kiran gaggawa ya shigo wayar shi cewa ana neman shi. Dan a lokacin bai jima da fara aiki da wannan Project ɗin ba. Kawun shi Gambo ya shiga gaba har sai da ya ga ya samu wannan aikin, don haka baya da zaɓin da ya wuce ya shiga motar ya bar wajen. Ko da ya isa inda suka sauka, ya ɗauka kira ne na ka zo yanzu ka koma, ashe a lokacin wani abu ne ya taso da dole za a tura su wani garin, kuma shine zai wakilci tawagar. Haka suka ga kama hanya, zuciyar shi kamar za ta fashe, ya rasa me ke mishi daɗi a rayuwa. Kamar ya fasa ihu yake ji ko zai ji sauƙin abin da ke ran shi. Nan gawar mahaifinta ta kwana, zuwa safe aka yi bisar shi. Har lokacin Mary kuka take ga azabar ciwon kai da zazzaɓi da kuma da ya taso ta gaba, ta ƙi ta ƙi shan komai sai kuka kawai. Kowa kuma tunanin shi kukan mutuwar mahaifinta ne, don haka sai dai a ce ki yi haƙuri mana, duk mai rai mamaci ne, addu'ar ke yake buƙata ba kuka ba. A kwana a tashi sai gashi sun kwashe sati ɗaya. A ranar wanda suke haya gidan shi ya zo ya ce sai dai su tashi ya samu wanda zai zuba a gidan shi, dama kuma ba shi ne a kansu sosai. Da ƙyar wani makwabcinsu ya bashi haƙuri, ya ce shi zai dinga biyan kuɗi har zuwa lokacin da mahaifiyarta za ta gama ita kaba, dan ɗakin ta ya dace ta yi ta wanka. Haka suka ci gaba da rayuwa tare da kakar Mira a gidan. Ba su da matsalar abinci saboda lokacin zaman makoki an kawo musu. Har lokacin kuma Mira ta ƙi sakin jikinta, duk wani motsi da za ta yi sai ta kamar suna kallon ta kuma za su fahimci abin da ya faru, don haka kullum da hijabi a cikin jikinta. Mahaifiyarta kuma tuni ta kafa mata namujiya, tana bin diddigin kowane motsinta don ta san ba haka take ba. Kwatsam sai aka kwashe wata 3 har da kwana 15 Mary babu al'ada, abin da ya kusa tarwatsa zuciyar mahaifiyarta. Ta fito daga ban ɗaki da hijabinta da botiki a hannu. Mahaifiyarta ke kallonta ta yi wani fes, sai ɗaukar ido take cikin kallon nan ta ce, "Zo nan Mary." A hankali ta aje botikin ta ƙaraso kusanta ta tsaya, hannu ta zura ta da nufin kama nata hannun ta dukar da kai, sai kawai Mary da babu gaskiya ta zille. Kallon mamaki ta mata ta ce, "Meye Mary? Kar dai abin da nake tunani ne ke shirin faruwa da ke?" Cije leɓe Mary ta tuni ta fara sharar kwalla tana fiki-fiki da ido, dafa ƙirji diyar baba, sunan da suke kiranta da shi kenan kasancewar ta yar fari kuma kakanta ne yayi renonta. Ta ce, "Na shiga uku, na lalace. Mary, iskanci kike dama? Yaushe kika lalace ban sani ba." Da sauri ta girgiza kai sai rufe baki take da hijabi. Cikin jin haushi diyar baba ta taso ta shaƙo hijabin Mary. Ita kam ana jawo ta sai ta faɗi ƙasa ta fashe da kuka tana faɗin, "Wallahi ayya ban yi ba, ba laifi na ba ne, ki tsaya na faɗa miki abin da ya faru." Shine fa ranar kawo malam da diyar baba ta watsa mata yasa ta dafa kunci ta kwamtsa ƙara. Kafin ta sake cewa wani abu, diyar baba ta ɗauki kujerar da ta miƙe a kai yar tsuguno ta kwaɗa mata akai. Wannan azababbiyar ƙarar da ta yi ta sa kakarta da ke shigowa saurin ɗaga ƙafa ta da shigowa tana sallallami da tambayar kai lafiya. Ganin wacce ake jibga ya sa ta zubar da ledar hannunta ta ƙarasa ta riƙe ta. Cikin harshen su na barbare na bare bari tana faɗin, "Ke dube min yarinya, me ta yi miki kamar kin samu jaka?" Ɗagowa diyar baba ta yi ta nuna Mary cikin son ɗaukewar numfashi tana faɗin, "Ta cuce ni cikin shege ta yi." Zubewa ta yi wajen sumammiya. Ai fa sai wani tashin hankalin ya samu kuma. Take bakinta ya karkace saboda hawan jinin da ke fama da shi, amma duk da haka suna nuna Mary take tana faɗin, "Allah ya isa, Allah ya miki abin da kika man, ba ni ba ke Mary har abada." Duk maganar ta ba a jin sosai, amma Mary ta fahimci me take faɗa. Ai kawai sai kakarta ta kifa mata wani marin ta fara masifa, ita ma wai za ta kashe mata ya, har tana faɗin, "Wallahi idan 'yata ta mutu dalilin ki, ke ma sai kin mutu. Da ubanki Muhammadu yana raye kika yi wannan abin kunya, da shi ma ya tsine miki albarka." Wannan yammaci Mary bata kwana gidansu ba, domin kuwa diyar baba ta ce ita ba yarta bace. Kakarta kuma da za su tafi asibiti sai da ta watso wa Mary kayanta sannan ta rufe gidan. A daren nan duk inda Mary take tunanin samun taimako na yan uwa sai da ta je, amma da sun ga yanayinta suka tambaye ta lafiya ta ki faɗa, sai wasu su ce ta koma gida za su zo su ji me ya faru sai a sasanta. Har gidan Malam Rabi'u ta je a tunanin kamar kaka yake gare ta, saboda da shi da kakanta wanda ya haifi mahaifinsu uwa ɗaya uba ɗaya suke. Sa'a da ta ci shine baya gari, kasancewar shi malami ne na tsibbu, shi yasa ta baro gidan da tunanin da yana nan da ya karɓe ta tunda malami ne shi. A taƙaice dai Mary a gindin wata bishiya ta zauna ta rakuɓe, kuka take da tunani barkatai na yanda lokaci ɗaya komai ya canza mata. Mahaifiyarta ta kasa tsayawa ta saurare ta, yanzu ya za ta yi kenan? Me abin yi? Ina za ta je? Wannan tambayoyin ta dinga jerawa kanta kafin daga bisani zuciyarta ta faɗa mata ta je gidan ƙanwar mahaifinta Kadi.
Ta san matar kuma tana nuna mata soyayya saboda Maryama sunan mahaifiyarsu ne aka saka mata. Ko rasuwar mahaifinta sai da ta so ta tafi da ita, amma dai ta jinkirta har wani lokacin. Matsalar ɗaya ita ce ba garin nan take ba, tana Maraɗi ne da aure, amma a yanda zuciyar Mary ke tafasa dole ta shirya ta kuma ƙudiri gari ya waye ta tafi can duk da ba ta da kuɗin mota. A haka kuwa aka fara kiran sallah asuba. Tashi ta daga wurin ta samu wani masallaci ta yi alwala da butar nan. Gefe ta koma ta yi sallah kafin ta ɗauki hanyar zuwa gidan mota. A ƙofar shiga gidan ta fara rarraba ido tunda ita dai ba kuɗin mota gare ta ba. Haka ta shiga ciki tana ta zagaye ta rasa abin yi. Tana ji kamar ta roki wani, amma tana jin tsoron ƙara neman taimako. Tana haka wani matashi da gani ka san ɗan makaranta ne da ke shirin tafiya hutu wani garin ya mata magana. A taƙaice dai shi ya taimaka mata ya biya mata kuɗin mota bayan ta faɗa mashi ba ta da kowa a nan, tana so ta je gida ne. Tare suka zauna kujera ɗaya. Matashin nan duk inda aka tsaya sai ya siyi abu ya bata, duk da tana tsoron sakewa da shi har sai da ta ɗan saki jiki kal da shi. Kallon shi ta ce, "Dan Allah mai sunanka? Sai tafiya muke har yanzu baka faɗa min ba." Kallon ta yana murmushi ce, "Ke ma ai baki faɗa min ba, kawai kin ce min kin yi batan kai ne, shi yasa ni kuma zan taimaka miki." Ta kallon shi ta yi ta ce, "Sunana Maryama, amma wasu suna kira na da Mary." Murmushi ya mata, shi ma ce, "Ni kuma Isa." Da haka suka ɗan dinga fira kafin Allah ya kai su lafiya. Suna sauka ya nemi lambar wayar ta ce ba ta da. Ya nemi kwatancen gidan, ta ce bata sanya za ta yi ta kwatanta mashi ita ba, don ta jima rabonta da garin. Ya yarda da hakan don kokar harshen ta bai gama fadawa a Hausar ba. Tasi suka shigo tare har aka aje ta ƙofar gidan Tantikadi, wacce labarin abin da ya faru ya riga Mary isowa wajenta. Hakan kuma ya faru ne lokacin da Mary ta je gidan wata 'yar uwarsu. Bayan tafiyar ta hankalinta bai kwanta ba, sai ta kira kakar Mary cikin hushi da faɗa ta faɗa mata wai Mary cikin shege ta musu don tozarci. Yadda abin ya dake ta ne yasa ta kasa kwada ta kira Kadi tana tambayar ta wai haka ne. Ita kuma sai lokacin ta ji me ke faruwa, ita ma dai kusan sumar ta yi. Amma daga baya haka ta dinga faɗa tana masifa wai Mary ta zubar musu da mutunci, su a zuri'a su kaf babu wanda ya taɓa cikin shege sai ita. Har ta waye gari tana wannan kwarkwazon, abin bai bar tunaninta ba. Kuma sai ga sallamar Mary ta duro garin dab da magarba. Tunda ta kura mata ido bata ɗauke ba har Mary ta tsargu. Yan uwa, in dai kai ku in baro Kadima bata karɓi Mary ba, cewa ta yi san ba da ita ba, kawai ta koma wajen uwarta da ta ɗaure mata gindi, duk da tana ji uwar fa su mata duk magiyar duniya ba wacce bata mata ba, amma ta rufe ido har sai da ta ce mata, "Ki gode Allah da kawo Rabi'u baya gari abin nan ya faru, ba don haka ba da har kashe ki zai iya yi, don shi baya lamantar wannan iskancin." Sai lokacin Mary ta fahimci dalilin da yasa bata samu Malam Rabi'u ba kenan, da yana nan da abin ya munana. Haka ta fito da kunyar ganin bakon da ta tsayar da niyyar ta shiga ta kawo mishi ruwa tantin da tantinta, kuma ta mishi godiya na alkhairin da ya mata. Haka suka jera ita da shi, ba su san ina za su je ba. Shi dai ba zai iya tafiya da ita gidan da ya zo hutu ba, to meye abin yi? Har aka gama sallar magariba suna tafiya kafin Mary shedan ya zuga ta ce saurayin ya bata lambar shi, za ta kira shi idan ta je wani wurin. Rubuta mata yayi yana kallo har ta ɓace ma ganin shi. Doguwar tafiya ta yi har ta zo wucewa ta Rainport ɗin hospital. A nan ne suka fara haɗuwa da Kilima. Kallon farko da Kilima ta mata sai ta ji tausayin da saboda tana tafe tana kuka da yake nuna kunci a tare da ita. Tsaye da ita ta yi suka gaisa, ta tambaye ta ko lafiya. Da farko kasa faɗa mata komai ta, amma sai Ikilima ta mata karamci ta hanyar zuwa da ita gidan da suke zaune ita da sauran 'yan mata masu yawa. Sauran abinci ta bata ta ci, sannan ta ce ta saki jikinta. Cikin fargaba ta kwashe komai ta faɗa mata abin da ya faru da ita. Ta a baki Ikilima ta ce, "Ai matsalar iyayenmu kenan. Zaki shekara 1000 kina ta kare mutuncinki, amma rana ɗaya idan tsautsayi ya faɗa miki kika yi ciki to sun manta. Ni ma abin da ya faru da ni kenan, sai dai ni da amincewa ta na yarda da saurayin saboda ina son shi. Shigar rabo ya sa na samu ciki, amma haka suka fara min horon yunwa ga tsanani, ko kula ni ba sa yi a gidan. Ta tsangwama da hantara ta yayyuna, shi yasa ni kuma da na ga yunwa na neman halaka ni na bar masa gidan. Yanzu nan nake rayuwata, duk da mahaifiyata na so na koma gidan yanzu, kuma cikin cikin da na fito da shi ina haihuwar shi na kai wa uban shi, ni kuma na ci gaba da neman kuɗi na." Da mamaki Mary ta kalle ta ce, "Kenan ke ba korar ki suka yi ba? Amma me yasa ba za ki koma ba tunda suna so ki koma? Sannan me sana'ar da kike a nan din?" Duk wata tambaya da Mary ta mata sai da ta bata amsar ta, amma sai Mary ta kyamaci abin ta nuna ba za ta iya ba. Don haka Ikilima ta ce, "To idan kina ganin yanzu a duniyar nan ana taimako, dan Allah ki fita ki jaraba nema ki gani. Mace dai ba za ta iya Miki taimakon da a yanzu kike buƙata ba sai namiji. To ki jaraba neman taimakon mazan ki gani idan ba su miki kallon sama da ƙasa ba. Miƙewa ta za ta fita ta ce, ki samu ruwa ki wanka. Idan kin gama ki rufe min ƙofar ɗakin dan ba ni kaɗai ke zaune ciki ba. Idan har baki samu taimakon ba, za ki iya dawowa ki same ni tunda kin ga inda nake. Da kallo ta bi ta har ta fita. Tana fita ita ma ta ɗauki jakar kayanta ta fito ta kama hanya. Ina za ta je? Wa za ta nema taimako? Abin da ya same ta dalilin neman taimakon ne fa. Tana cikin tafiyar ta tsaya bakin titi kamar wacce za ta tsallaka, amma tunaninta ba nan yake ba. Tana haka kuwa wani matashin saurayi da alama irin yaran nan ne masu jiran shago ya mata magana. Magana ma ba ta alkhairi ba sai ta banza. Wai a nawa za ta siyar zai biya ta. Na sauraro, a nan za mu dakata. Ni ma Muhibba nake cewa mu wani lafiya.